Zai kwanta tun daga sallar isha'i har alfijiri na biyu ya bullo, ba wata nafila ko wutiri, to wallahi kana cikin babbar asara. Kuma dole ka ga mutane cikin dankara dankaran motoci, kai kana tafiya a ƙasa. Dole ki ga waɗansu sun yi aure, ke kuma kina nan sai hararan mazan mutane. Dole a ci jarrabawa a barka, saboda a daidai wannan lokacin sallar dare, ƙiyamun layl, wani lokaci ne mai tsada, musamman idan aka kasa dare gida uku, kashi na ukun ƙarshen nan. To a lokacin Allah ne da kanshi yake cewa, ina mai roƙo in bashi, kai kuma kana can kana tsarada. Ina mai son gafara in gafarta mai, ina mai kira na in karɓa mai. To a daidai wannan lokacin muminai masu imani, masu yi da gaske, kowa ya tashi an yi ƙiyamun laili, kuma bayan ƙiyamun laili an ruhe da istighfari. Ka ga yi bukatunka kuma ka yi sallah. Tunda duba cikin ƙiyamun laili akwai sallah a ciki, akwai karatun Qur'ani a ciki, akwai zikiri a ciki, akwai addu'a a ciki. To duka ka yi, ka gama addu'ar, kuma har salatin annabi akwai, sannan kuma ka ruhe da istighfari. Mi zai hana Allah ya karɓa ma? Amma kana da bukatu kuma kawai ka yi kwanci, sai dai kai ta matsa malamai da mala a samu cikin addu'a. Shi malam yaron ka ne da kai zaka je kai kwana, shi kwandare na maka addu'a, sai ya gama da kanshi. Mutanen shi na damar da hagu kaf duk sai ya gama musu, sannan a tuno da kai. In ma bai manta ba kenan. In ka shiga sa, in ka yi sa'a ka shiga cikin wal muslimina wal muslimati. In kun bai ce wal muslimati ba, ka ce wal mu'minina, ya ce wal mu'minina, kun baka cikin su, kaga baka shiga ba. Kamar yadda muka taɓa bayani, mutum ya daina tsammanin wai in kai kayi addu'a Allah ba zai karɓa ba sai malam ne ba. Allah abin da yake so kai da gaske, kuma zuciyarka ta tsarkaka, tauhidi tsantsa, tatattar sunna banda bid'a, ka nisanci sako, ka dage, sai ga Allah yana bin bukatunka. Yo ai su malaman da mine ne suka samu matsayin a wajen Allah? Ibada, tauhidi din, sunna din, karatun Qur'ani din, yawan tasbihi da zikiri da istighfar da yawan annabi salati. Wannan ne ba su abin da yasa kake tsammanin suna da daraja. Kai ba za ka iya yi ba ne? Za ka iya yi. Tunda abin birgewa shi ne, za ka samu daga cikin mutanen daga magarin mutane ne ba malamai ba, za ka samu wanda in dai azumi ne ba a bari shi ba. Azumin Alhamis, azumin Litinin, azumin kwana 3 a kowane wata ba a barin shi ba. Haka sallolin farilla yana kiyayewa, sunan rawatib rako'i 12 ɗin nan bai barin ko ɗaya. Sannan witiri ba bai wasa da shi. Ƙiyamun lailin ma za ka isko kuma wani yanayi. To haka ya kamata musulmi ya zama. Gwargwadon kyawun alaƙar ka da Allah, gwargwadon ƙimar ka a wajen Allah. Idan a yau kana a sahun can baya sai ka ƙara ƙaimi, to ba maki gobe a same ka a sahun gaba. Dan shi Allah abin da zai sa alaƙar ka ta yi kyau da Allah shi ne ibadarka. To mu kuma yanzu a ibada ne muke da ragganci. Mafi girman abin da ya komai tsada cikin ibadu na ayyuka, ba kamar sallar farilla, kuma ita aka yi sakaci da sama da komai. Ko ne ka samu wanda bai samun ta a jami'i, ko ka samu wanda yana yin ta a jami'i amma shi da kanshi yana da makale da ababen da ke hana ma a karɓe ta, yana shirka ko sauransu. Ko a ya zo har masallaci sahu na farko, amma in yayi ruku'i ana ganin bayan shi. Ko a'a ya san limamin nan ko bai iya Fatiha, kuma a haka yake gangancin bin shi. To yanzu wanda kai ne ka hukunta bai iya Fatiha ba, kuma kana bin shi sallah, me ma'anar maganar ka? Ma'ana Allah na san sallar ba ta yi ba kuma zan yi. Shine ma'anar maganar ka. Tunda wanda bai iya Fatiha, me hukuncin sallar shi? Babu ta. Kuma in dan kasuwa ne, duk da ya je ya ci ko ya so wayar da bata da kyau, gobe ya kuma zai so irin ta? Ba zai sake ba. Amma mutum zai ce kai wallahi limamin ne yana da matsala, bai iya ruku'i ba, ko bai iya sujada, ko bai iya Fatiha, kuma an mai nasiha ya ki gyara, kuma ka nace kana bin shi. Gobe kiyama in ka zo Allah ya ce duk sallolin nan ba su yi ba, an zalunce ka ne? Kai da kanka ka hukunta sallar ba ta yi ba, to kuma haka kake so a karɓa mai ita. Abin da yake ruduwar waɗansu kawai sai mutum ya riƙe Allah gafurur rahim. A Allah gafur karɓa yake, rahama, tausayi da jinkai. To amma kuma shadidul iqabi fa, idan babu ta Qur'ani ne. Da haka wallahi ba abin da yake da muhimmanci kamar addini. Inda ya zama to dan ƙwallo Ba zai wasa da ƙwallon shi ba. To kai mai ibada, ban ga abin da zai sa kai sakaci da ɗan siyasa yana ƙoƙarin ya mutu kan demokaradiyya, har ya banka ake in ka mutu kan gwagwarmayar demokaradiyya a wajen 'yan demokaradiyya ne. Amma kai mai addini sai ka tsaya kana sakaci. Ka yi da gaske mana, kai ne ka yi cancantar ka yi da gaske ma saboda su. Ya ce wala na'iman illa ra'aytahu na'iman. In ka so ga annabi yana barci alaihi salatu wassalam, to kuma zaka gan shi a haka ne. Qala haddathana Mahmud.